Wanda yake jin daɗi idan ya ga an yi taimako? To ga wannan zan bada alfarman la ilaha illallahu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya share ɗin wannan bidiyon, Ubangiji Allah ka tausaya ma rayuwarsa, Allah ka faranta ta, Allah ka biya mai bukatun duniya da lahira. Zan bayar da wani taimako wanda in Allah ya yarda, alfarman manzan Allah, duk wanda ya ɗauka ko wanda aka tura ma har ya koma ga Allah ba zai daina neman addu'a ba. Wannan kuka ce ɗanya, ana zuwa ebe ta kowane lokaci da kuma kowace rana. Ɗanyarta ake iba a jajjaga ta cikin turmi, a sa mata gishiri da magi, a yi maka tuwo da ta ka riƙa ci. In dai a ɓangaren zuƙewar gaba ne ko ƙanƙancewar gaba, kana son gaban ka ya koma ƙundume mai kuma ya zazzago ya yi kauri, wallahi sai dai in ka bar shan wannan, amma albarkan manzon Allah ba za ka kunyata ba. Kuma an kana da gwaiwa za ta tsiyayi da izinin Allah, kowace irin kalar gwaiwa ce. In kana da sanyi kuma zai tarare, alfarman manzon Allah. Na biyu, wanda yake sawa ana jajjaga mai ita haka ɗanyarta da gishiri da magi, amma miya da ita a cikin abinci ka ci. Idan kana da matsala abin da ya shafi hawan jini, Allah zai raba ka da shi, albarkan manzon Allah. Hawan jini ba, Allah zai raba ka da shi. Idan kana da matsala ta mutuwar ɓarin jiki, alfarman Muhammadin Rasulullahi, ita ma Allah subhanahu ta'ala zai raba ka da ita. Idan kana jajjaga ta a cikin turmi kana sha, a ɓangaren matsayin kana sha a jikinka, tana abubuwa daban-daban. Wallahi tana maganin mayi, tana maganin iska, bakin iska kowane iri ne. Ka sa a ma haka kunnuwan waɗannan, sai a jajjaga su a cikin turmi, a sa gishiri da magi a sha, zaka ji akwai daɗi ma, amma wallahi tana abubuwa daban-daban. To na baku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi ya sharing dan Annabi Muhammadu. In Allah ya yarda, in dai an gwada, za a min addu'a kuma za a yi ma Allah godiya, za a gane gaskiya na bayar. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ban mu da sirrin na Rasulullahi. Duk wanda ya sharing ɗin wannan sirrin, Ubangiji Allah ka ci gaba da ɗuro mai alkhairai, shi ma yana karuwa da su. Ba dan a bani kuɗi ba, na bayar dan Allah, dan Annabi Muhammadu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma wannan ɗin iccen nata wannan ana sassaƙa shi, dafa'i ne, dafa'i ne shi ma iccen. Ana cewa salamu alaikum kuka. Duk uban da ya ce in fara kuka ya fara na gani. Sai ka sassaƙa gabas da yamma, dama da haunu, amma kowace sassaƙa da bismillah. In ka gama sassaƙa sai ka je ka daka shi. In ka daka shi sai ka zuba, sai ka shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, ƙara dakawa. In ya daku, ka riƙa iba kana sha da nono tsawon kwana 3 ne. Albarkacin manzon Allah sama, Allah zai tsare ka daga dukkan sharri. Kuma in mutum yana neman ka da sharri, in ka taho ya taho, sai gaban shi ya faɗa, zai ganka da wani irin kwarjini da girma, alfarman manzon Allah. Allah ya ban mu da sirrin na Rasulullah.